Da tsakiyar Asiya ya kai kololuwar da aka jima ba a ga irinsa ba a cikin shekaru 25. A Najeriya, 'yan majalisar wakilan ƙasar sun tattauna kan ƙudurorin dokar nan da ta shafi haraji.
Yau ne aka zauna kuma aka tabbatar da ita a matsayin doka, wato dokar da ta shafi haraji da sauran nau'o'insa, wadda kuma wannan doka a baya an kai ruwa rana a kanta.
Hauraya a Najeriya, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta ce ta yi nasarar daƙile wani hari da aka kai a ƙaramar hukumar Faskari.
Kuma suka yi musayar wuta da su. Alhamdulillahi, cikin yardar Allah muka yi nasarar daƙile wannan hari nasu, kuma muka fito da duka wayannan mutane 30 da kuma wayannan dabbobi guda 94.
To za kuma mu je kamar inda wani rahoto ya nuna cewa an samu karuwar mata da ake damawa da su a harkar siyasar ƙasar, amma yanzu ga Aisha Sharabbafa da labaran duniya.
Shugaba Trump ya yi maraba da abin da ya kira sanarwa mai daɗi daga wajen Vladimir Putin na Rasha akan yiwuwar tsagaita wuta da Ukraine, to amma ya ce akwai sauran rina a kaba. Da yake jawabi a Moscow, shugaban na Rasha ya ce yana goyon bayan shawarar tsagaita wuta ta wucin gadi. To amma duk da haka ya zayyano wasu tambayoyi da ya ce yana so ya tattauna akan su da Amurka. Daga bisani a fadar Amurka, shugaba Trump ya ce ya kamata a gaggauta cimma matsaya akan yarjejeniyar tsagaita wuta, sannan kuma al'ummar duniya za su yi tir da Rasha idan har ta ki amincewa da yarjejeniyar.
Would like to see a ceasefire from Russia. And we
Shugaba Trump kenan ke cewa muna son mu ga tsagaita wuta daga Rasha. Muna son ganin hakan. Ku sani cewa ba ma son yin komai a cikin duhu. Mun tattauna da Ukraine kuma komai na tafiya yadda ya kamata. Don haka yanzu Rasha muke jira. Gwamnatin Taliban ta yi watsi da zarge-zargen cewa Afghanistan na goyon bayan 'yan tawayen da suka yi garkuwa da mutane a cikin jirgin ƙasa a lardin Balochistan a ranar Talata. Jami'an Taliban sun shaidawa BBC cewa rundunar sojin Pakistan ta yi kuskure wajen zargin cewa an kitsa kai hari kan jirgin ƙasan daga Afghanistan. Pakistan ta ce 'yan bindigar sun yi amfani da wayoyin da ke amfani da tauraron ɗan adam wajen magana da junansu. Ƙungiyar da ta kai harin ta The Baloch Liberation Army, wadda ta ɗauki nauyin alhakin kai harin, na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin 'yan aware a lardin. Rundunar sojan Pakistan ta ce an kashe mutanen da aka garkuwa da su 21 da kuma 'yan bindiga 33. Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif ya ziyarci wajen da lamarin ya afku, inda ya ce.
आज तो हमने इन बेरहम दरिंदों से इन मासूम
Ya ce a yau mun kuɓutar da dukkan mutanen da aka yi garkuwa da su waɗanda ba su ji ba su gani ba daga hannun 'yan tawaye. Pakistan ba za ta sake bari a samu wani lamari irin wannan ba. Don haka ina so dukkan al'umma ta su yi abin da suka dace don ganin ba a ƙara samun afkuwar wani lamari irin wannan ba. Rasha ta ce sansanin sojin samanta na Hmeimim da ke Syria na kula da mutum fiye da 8,000 da ke neman mafaka a ciki waɗanda rikicin gabar ruwan Siriya ya raba da muhallansu. Mai magana da ma'aikatar harkokin wajen Rasha Maria Zakharova ta ce yawancin waɗanda ke neman mafakan a wajen wato mata ne da yara, inda ta kira yanayin a matsayin abin tausayin da ke buƙatar kulawar gaggawa. Ɗaruruwan mutane aka kashe a rikicin baya-bayan nan da aka yi da jami'an tsaro ƙarƙashin gwamnatin riƙon ƙwaryar Siriya suka yi taho gama da mayaƙan kabilar Alawi tsiraru. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu shigar da ƙara a Belgium sun ce ana zargin babban kamfanin wayar sadarwa na China wato Huawei da samun kuɗaɗe ta hanyoyin da ba su dace ba inda suka bi ta 'yan hannun 'yan majalisu na tarayyar Turai. Masu bincike sun ce alkalai sun buƙaci a rufe ofisoshin masu taimakawa 'yan majalisar. An tsare yawancin mutane inda ake musu tambayoyi bayan farmakin da aka kai a Belgium da kuma Portugal, inda aka kama wani mutum guda kuma a Faransa. Huawei har yanzu bai ce komai ba a game da zargin. Kamfanin dai na fuskantar matsin lamba a Turai saboda alakarsa da gwamnatin China. Yawan mutanen da suka kamu da cutar kyanda a Turai da tsakiyar Asiya ya kai kololuwar da aka jima ba a ga irinsa ba a cikin shekaru 25. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce cutar da aka samu wato ta ce cutar wadda aka samu a 2024 ta ruɓanya wadda aka samu a shekarun baya, inda aka samu mutum 180,000 da suka kamu da cutar. Yara 'yan ƙasa da shekara 5 ne suka fi kamuwa da cutar, inda adadinsu ya kai fiye da kashi 40 cikin 100. Babban daraktan hukumar ta WHO a Turai ya ce adadin waɗanda suka kamu da cutar ta kyanda a baya-bayan nan ya zama abin tashi hankali wanda ya kamata a tashi a ɗauki mataki a kai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Aisha Sharif Baffa.
To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Gwamnatin Taliban ta shaida BBC cewa bata amince da zargin da Pakistan ta yi na cewa waɗanda suka yi garkuwa da jirgin ƙasar nan mai ɗauke da mutane sama da 400 suna da alaƙa da Afghanistan ba. Tun da farko 'yan tawayen Balochistan ne suka ɗauki alhakin kai harin. Sojojin Pakistan sun ce an kashe mutum 21 daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma 'yan tawaye 33, adadin da BBC bata tantance ba. Ga fassarar rahoton Azadeh Mashiri.
Sojojin Pakistan sun ce Afghanistan ce ta shirya mummunan harin da aka kai tashar jirgin ƙasa ta Jafar. Sun kuma ce a tsawon lokacin da aka kwashe ana kai harin, mayaƙan sun yi amfani da wayoyi masu amfani da tauraron ɗan Adam wajen yin magana da abokan aikinsu da ke tsallaken iyaka. Sai dai gwamnatin Taliban ta musanta hakan da kakkausar murya. Yankin Balochistan dai na da iyaka da Afghanistan, kuma yanki ne da ke kunshe da ƙungiyoyin 'yan aware da dama waɗanda ke zargin gwamnati da amfana da ma'adinan da ke yankin. Wani mai magana da yawun gwamnatin Taliban ya jaddada cewa babu wani mamba na waɗannan ƙungiyoyin da ke Afghanistan. Wannan dai ba shi ne karon farko ba da ƙungiyar Baloch Liberation Army ke kai munanan hare-hare a lardin, kuma ba shi ne karon farko da Pakistan ta alakanta ayyukansu da Afghanistan ba. Sai dai wannan harin shine mafi muni da aka kai lardin a shekaru.
To a gaishe da Aisha Aliyu Jafar. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Katsina ta ce ta yi nasarar daƙile wani hari tare da ceto mutane 30 da 'yan bindiga suka yi yunƙurin yin garkuwa da su a ƙaramar hukumar Faskari. 'Yan sandan sun ce sun kuma kwato dabbobi 94, sai dai ba samu nasarar kama 'yan bindigar ba. Ga dai ƙarin bayanin da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsinar DSP Abubakar Saddiq Aliyu Yemin.
Alhamdulillahi, a ranar 12 ga watan March, wannan wata da muke ciki na shekara ta 2025, da misalin ƙarfe 1 na dare, mun samu labari a ofishinmu da ke karamar hukumar Faskari cewa wasu ɓata garin 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai sun kai hari wani ƙauye da ake kira da unguwar Sarkin Fulani Dutsen Daɗi da ke ƙarƙashin garin Tafoki a ƙaramar hukumar Faskari, inda suka sace kimanin mutane 30 da zumma za su garkuwa da su, tare da satan dabbobi guda 94. Da samun wannan rahoto, ba da ɓata lokaci ba DPO mu da ke kula da wannan shiya ya tura tawaga zuwa wannan guri domin su kai ɗauki, a inda suka yi wayannan ɓata gari ƙofar rago kuma suka yi musayar wuta da su. Alhamdulillahi, cikin yardar Allah muka yi nasarar daƙile wannan hari nasu kuma muka fito da duka wayannan mutane 30 da kuma wayannan dabbobi guda 94.
Kamar lokacin da kuka samu nasarar kuɓutar da mutanen nan, shin akwai wasu 'yan bindiga da kuka kashe ko kuma kuka kama?
A halin yanzu, har zuwa sanda muke wannan magana, babu rahoton wanda muka kama, amma muna nan muna ƙara a duba wannan guri ko za mu samu nasarar kama wa'innan ɓata gari.
Ma'ana waɗanda suka sace waɗannan mutane ba su zo hannun hukuma ba?
A'a, ba su zo hannun hukuma ba. Bayan musayan wutan, da yawa daga cikinsu sun tsirata daga wannan guri da raunukan bindiga daban-daban. A halin yanzu muna gudanar da bincike da zummar kama duk wanda ke da hannu cikin wannan hari.
To mutanen da aka ceto ɗin suna ina kenan?
Suna can, an haɗa su da iyalansu bayan duba lafiyansu. An tabbatar da cewa suna cikin ƙoshin lafiya, so an haɗa su da iyalansu.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina kenan DSP Abubakar Saddiq Aliyu. To a jihar Jigawa da ke yankin arewacin Najeriya ma rundunar 'yan sandan jihar ce ta yi nasarar kama wasu masu garkuwa masu gudanar da sace-sace a cikin jihar. Waɗanda aka kama da kuma ake zargi da wannan aiki a halin yanzu sun haɗa da masu satar motocin hawa da babura da kuma dabbobin jama'a a koda yaushe. Ga rahoton Abdu Halilu.
Yanzu haka dai rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Jigawa ta baza komarta a kowane sako domin gano sauran waɗannan 'yan ƙungiya masu sace-sace a cikin jihar ta Jigawa. SP Lawal Isu Adam shine kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Jigawa, ya muni ƙarin bayani a game da wannan kamu da suka yi.
Karamar hukuma ta Kiyawa akwai 'yan sandanmu da suke sintiri wanda aka saba. Suna cikin wannan aiki sai suka ga mota haka an yi fakin ɗinta a gefen hanya. Hakan ya ba da damar a je a duba a ga me yake faruwa a wannan waje. To bacin dai an ɗan musu tambayoyi ba a gamsu da wannan, hakan yasa aka ɗauki da motar da su aka je ofishin 'yan sanda da ke karamar hukumar Kiyawa domin a ga an faɗaɗa bincike. To bacin sun je nan division ta Kiyawa an Fara bincike sai aka ga shi wanda yake cikin motar da irin kayakin da suke cikin motar. Hakan ta sa aka zargin cewa akwai wani alami na rashin gaskiya da suke son su aiwatar. Allah kuma bai ba su sa'a ba har ya sa 'yan sanda suka kama su.
Yanzu haka dai 'yan sandar sun kama wasu ga hannu wanda ake zargi da kuma wasu kayayyaki tare da su, a yayin da ake ci gaba da neman sauran masu biyar daren suna ma jama'a ɓarna ga dukiyoyinsu, kamar yadda kakakin 'yan sanda ya ƙara da cewa.
A mutane biyu ne a hannunmu, da shi wanda aka gani a cikin motar sai kuma abokin aikin nasu wanda ya faɗa, kuma shi ma tabbatar da cewa eh, shi ya fi ƙarfi ga satar dabbobi kamar yadda shi wanda aka gani a cikin motar shi kuma ya fi ƙarfi ga satar motoci. Akwai mukullaye da aka samu masu tarin yawa, akwai na wanda ake yi lokali, akwai kuma wanda yake kamar na bature ne, masta masaki da ake cewa, suna da yawa na kamar sufana da sauran kayayyaki wanda za su iya zuwa misali ko da an rufe gida su karya ƙofar inda za su bige ta su shiga, da kuma igiyoyi wanda suke amfani da su wajen idan sun kama dabbobi kora su tafi da su. Kuma sannan shi wanda ake zargin satar mota ya kware, ko ƙasa da sati 2 ba a yi ba an kama shi satar mota wata ƙirar Mazda a Benin Kiyawa.
Domin ganin cewa jami'an tsaro na samun nasara a cikin ayyukansu, al'umma kuma na darawa game da magance matsalolin da suke fuskanta. Ya yi kira ga al'umma da su riƙa shaidawa jami'an tsaro duk wani motsi da suka gani na irin mutanen da ke shiga cikin al'umma domin musguna musu.
Ko da yaushe muna kiran al'umma dama a irin wannan yanayi, idan suka ga abin da bai dace ba ko kuma wanda ake yi ba daidai ba, su rinka ƙoƙarin gaya mana. Ko kuma muna da tabbatar musu da cewa idan sun zo sun faɗi wannan bayanai na sirri, ba za a faɗa cewa a'a wane ne ya zo ya faɗa ba. Idan haka idan irin wannan abu ya samu, su ringa zuwa suna gaya hukumomin tsaro, ba lalle lalle sai 'yan sanda ba, hukumomin tsaro duk inda suke su gaya musu cewa ga abin da yake faruwa, sannan kuma su ƙauracewa ɗaukar doka a hannu. A ringa ƙoƙari ana kawo hukumomi, su kuma za su yi abin da ya dace. In ma ba su yi abin da ya dace ba, ai hawan hawa ne. In a matakin farko sun ga an yi abin da bai dace ba, za su iya kai korafinsu a mataki na gaba har sai ta kai ga an yi musu abin da suke da buƙata.
Wannan dai ba shi ba ne karan farko a cikin wannan shekara jami'an tsaron 'yan sandan na jihar ta Jigawa suka yi nasarar dakushe kuzarin masu irin waɗannan ayyuka na mai da hannun agogo baya da suke sace kadarorin jama'a. Abdou Halilu, sashen Hausan BBC daga Abuja, Najeriya.
To daga batun kama masu laifi a Najeriya sai kuma na haraji, inda 'yan majalisar wakilan ƙasar suka tattauna kan ƙudurorin dokar nan da ta shafi haraji, tare da cimma matsayar amincewa da sauye-sauyen da aka samar da za su dace da kowane ɓangare na ƙasar. Zubairu Ahmad ya tattauna da Honorable Kabiru Alhassan Rurum, ɗan majalisar wakilan Najeriya mai wakiltar Bunkure da Kibiya da Rano a jihar Kano, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi masa.
Kamar yadda aka sani, yau ne aka zauna kuma aka tabbatar da ita a matsayin doka, wato dokar da ta shafi haraji da sauran nau'o'insa, wadda kuma wannan doka a baya an kai ruwa rana a kanta saboda waɗansu dalilai muhimmai waɗanda kusan dukkanin 'yan Najeriya kusan kowa hankalinsa ya dawo kan wannan doka sakamakon waɗansu abubuwa da aka sako su a ciki, wadda shi ne ya samu kanmu a majalisance aka samu rabuwar kai musamman da wani ɓangare zuwa wani ɓangare, sakamakon dukkan wani matakai da ya kamata a bi a tabbatar da cewa abubuwan da suka damu al'umma suna da shawarwari kuma an tsaya an saurari al'umma, musamman lokacin da aka yi zaman jin ra'ayin mutane daban-daban waɗanda kowa ya zo ya kawo basirarsa da tunaninsa.
An samu yankunan da suka nuna ƙin amincewa da wannan ƙudurin doka, musamman ma arewa, inda suka ce kamar matakin zai iya ƙara jefa yankin cikin talauci. Shi a yanzu me aka cimma da zai tabbatar wa jama'a cewa za a tafi da kowane ɓangare?
Eh, dama ka san arewa ba wai tana kin gyaran dokar haraji ba ne. Dama abubuwan da aka shigo da su ne waɗanda gaskiya tun akwai maganar sharin formula, wadda wato da za a kasa rabon arzikin idan an samu, musamman na shi BAT, value added tax kenan, wadda da an sa kaso 60 ne wani ɓangare na ƙasar nan zai ɗauka. Daga baya kuma wannan ya ja hankalin al'umma ga baki ɗaya, aka ga ba a yarda da wannan ma, ana ganin kamar in aka tafi aka wani ɓangare ya zalunci wani ɓangare. Na biyu, akwai abubuwan da suka shafi haraji akan maganar abin da ya shafi gado, kuma mu a matsayin mu na musulmai an san kusan Allah shine ya raba gado da kansa. Wannan yasa shi ma ga baki ɗaya aka yarda aka cire wannan maganar ta gado a ciki. Dattawan Arewa ACF sun yi zama da mu, sun turo delegation, sun gaya mana tunaninsu, kowa ya gamsu, ba a zalunce shi ba, ba a kuma sa wani abu da zai zama wa Ƙasa ko kuma wani ɓangare matsala ba.
Akwai ƙorafi kan cewa wannan doka za ta shafi tallafawa asusun ilimi kamar TETFund da mahukumomi irin su NITDA. Ko an tattauna mafita game da waɗannan ƙorafe-ƙorafen?
Muhimman hukumomin gwamnati irin State Fund, irin su NITDA, wadda su ma da ana tunanin cewa in wannan doka ta fara aiki kusan za a daina aiki da su. Wannan shi ma gabaki ɗaya mu mun ba mu yarda ba, kuma a ƙarshe ita ma ɓangaren gwamnati sun amince an cire. Waɗannan su ne abubuwan dama da suka fi zama ƙalubale.
A baya an samu gwamnonin jihohi da suka nuna turjiya game da yadda dokar za ta shafi tsarin rabon kuɗaɗen da suka shafi haraji. Kun kai ga wata matsayin da cewa wannan korafin da suke yi kamar ya kau kenan?
Ƙwarai ko ya kau, domin yadda aka zo rabon kaso 50 ne da kaso 20 da kaso 20. Za a kaso 50 kusan duk yankin ƙasar nan, za a kaso 20 kan population, mutanen da suka fi ɓangaren da ya fiya, kaso 20 kuma gurin da ake generating din waɗannan abubuwa, saɓanin yadda aka fito da abin da dokan nan kusan kamfanoni duk hedikwatar su a Lagos suke da Port Harcourt da Ogun State. To yanzu kuma sai muka zo a cikin wannan doka aka sa dukkan gurin da ake amfani da wannan abu, kamar misali aka ɗauka ba a Kano aka siye shi ko a Kebbi aka siya ko a Maiduguri, to dole shi wannan haraji na waɗannan gurin ne su ma da aka yi amfani da abu, saɓanin yadda da abu yake.
Wani mataki na gaba kenan ake sa ran za ku cimma game da wani doka ta zama cikakkiyar doka?
To yanzu za mu saurari zaman Senate, saboda ka san majalisu biyu muke, akwai majalisar mu ta tarayya, akwai kuma su ta dattawa. Idan ya kasance abin da muka yarda da shi su ma haka suka yarda da shi, alhamdulillah, haka ake so.
Honorable Kabiru Alhassan Rurum, ɗan majalisar wakilan Najeriya kenan. To yanzu agogo na cewa ƙarfe 9 saura minti 13 a Najeriya da Nijar. Rabi'a Tarankace ke gabatar maku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma bari shirin ya nufi kamar inda sakamakon wayarwa da mata kai da kungiyoyi daban-daban suke yi, bisa ga dukkan alamu wannan bitar na samun karbuwa gare su. Wani binciken masana siyasa ya nuna cewa an samu ƙarin mata da ake damawa da su a fagen siyasar ƙasar. Baya ga haka kuma suna riƙe da mukami na wakilci a majalisu da ƙananan hukumomi. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Shekaru gwammai 3 baya, rawan da mata suke takawa a rayuwar zamantakewar jama'a ya ta'allaka ne kawai a yin gaɗa da shan shagali a bukukuwa ko kuma a muhimman tarurruka da ake zaman tattaunawa domin samar da wani abu na muhimmi da zai amfana wa jama'a. Sai dai kuma tun shekara ta 1990, lokacin da guguwar demokradiyya ta fara kaɗawa a nahiyar Afirka, hakan ya kawo sauyi wurin ba wa jama'a daman kafa ƙungiyoyi daban-daban da suka haɗa da na siyasa da na kare hakokin mata daban-daban. Wannan dokar ne ta buɗe wa jama'a ƙofar samun cikakken 'yanci. Justine Difochunkam, shugabar wata ƙungiyar fararen hula ne.
Le premier cheval de bataille de notre réseau, le réseau de la francophonie pour l'égalité femmes-hommes, c'est d'éveiller la conscience politique des femmes.
Ta ce farkon yaƙin da suka sa a gaba a haɗakarsu, wato haɗakar ƙungiyoyin Francophonie na kamanta daidaito daidai wa daida tsakanin maza da mata, shine na wayar wa mata kai ta hanyar shigar da su fagen siyasa. Hakan kuma ya kai ga kaɗan da kaɗan mata na mai da hankali kan harkokin siyasa a sassan ƙasa daban-daban. Sakamakon haka ya kai ga a yau Gertrude Elise zama kansila a ƙaramar hukumar Mbang ta gabashin ƙasa.
La femme de l'Est est bien engagée dans les mouvements politiques.
Ta ce yanzu mata sun yi jiki da harkar siyasa.
Moi qui vous parle, je suis conseillère municipale d'une commune.
Ta ce ita a yau da take magana, ita kansila ce a wata ƙaramar hukuma.
Avant, il y avait un peu de femmes qui s'engageaient. Mais aujourd'hui, au fil du temps, le nombre de femmes ne fait qu'augmenter.
A baya can an dinga samun mata ba sa kula da harkar siyasa, sai kuma aka wayi gari a yau adadinsu na ta ƙaruwa, ana samun mata 'yan majalisar dokoki da wasu kuma 'yan majalisar dattawa.
Nous avons des femmes députées, nous avons des sénatrices.
Guguwar sauyin da ta kaɗa ba ta bar matan Arewa a baya ba, wadda bisa ga wasu dalilai na addini da kuma al'ada na buƙata da su dinga ja da baya a wasu wurare da ake gani keɓantattu ne ga maza. Zainabu Jamweli, kansilan lardin Arewa ne, ta yi bayanin cewa.
On a le même rythme de travail, on a le même rythme de choix et on est libre de faire notre choix, de prendre nos décisions à nous.
Ta ce su da takwarorinsu maza suna salon aiki iri ɗaya, kuma suna da ta cewa iri ɗaya, kuma suna da 'yancin yin zaɓi na karan kansu, suna kuma ɗaukan matakin da ya dace da su. Yaƙin da ya rage shine na samun kaso 50 cikin 100 ga kowane jinsi. A shekara ta 1946 ne doka ta ba wa mata daman yin zaɓe a Kamaru.
Sai har zuwa shekara ta 1957 da shekara ta 1959 ne aka fara samun matan farko a cikin majalisar dokoki ɓangaren Kamaru ƙarƙashin renon Ingila. A yanzu dai mata 61 ne a majalisar dokoki mai ƙunshe da kujeru 180, a yayin da kuma mata 26 ne a majalisar dattawa mai kujeru 100. Kusan kashi 25 ne na ɗaukacin kansalolin ƙananan hukumomi sama da 10,000 suke mata, ƙasa da wannan kason kuma na matsayin kansalolin larduna. Sai dai kuma a lokacin da zaɓen shugaban ƙasa yake karatowa, mace ɗaya ce kacal har yanzu ta bayyana aniyarta na tsayawa takara. Muhammad Babalala, sashen Hausa na BBC. Daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To yau take ranar kula da lafiyar koda ta duniya, kuma a wannan rana ana tunatar da jama'a game da cutuka masu alaƙa da cutar da kuma matakan rigakafin kamuwa da ita. A Najeriya masu fama da wannan cuta na kokawa da tsadar magungunan da suke amfani da su da kuma nisan wuri na asibitocin da za su je wajen samun magani. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Albarkacin wannan rana ta kula da lafiyar kwada ta duniya, na ji ta bakin Malam Saifu, wani matashi a jihar Kano da ya kamu da cutar da kuma yanzu haka yake a Abuja inda yake jiran a yi mishi dashen koda. Da farko ya bayyana mini ta yadda ya san ma yana ɗauke da wannan cuta ta koda.
Ni mazaunin Kano ne, ina da shekara 32. To bai fi wata 3 ba da ganewa ina da ita. Jini na ne ya hau, da na je asibiti aka ɗan bani magunguna da tasa-tasai, da na je na yi test ɗin da na kawo result ɗin shine aka yi detecting ina da cutar.
Tun bayan da aka gano kana da wannan cuta ta 'yan watanni har zuwa yanzu yaya kake ji?
Ito bayan an ɗaura ni akan magunguna sannan an fara dialysis, to sai kuma jikin ya ɗan fara ƙarfi, ya ɗan fara jin daɗi.
Ta ɓangaren magunguna, ko yaya lamarin ya kasance ma Saifu bayan da aka tabbatar mishi da cewa yana ɗauke da wannan cuta?
Pharmacy nake siya yanzu, kamar yanzu shi fannin ciwon ƙoda bana shan magani. Dialysis shine magani, sai kuma sauran magunguna na hawan jini da na ci gaba da sha, sai kuma wasu da aka ƙara. Magunguna ne da ake samu a kowane pharmacy.
Amma yaya kuɗin magunguna yake?
Eh to gaskiya magungunan da tsada dan manya ne. Kamar yanzu su na ciwon ƙodan ma yanzu muna shirye-shiryen yin transplant, to wannan su ne masu ainihin tsadan, to amma ban kai ga zuwa siya ba yanzu. Sai an yi transplant ɗin insha Allah da shan ƙoda.
Kana jiran a maka dashen ƙoda ne?
Eh, yayana zai bani insha Allah.
Magungunan da za ka saye na dashen ƙoda kin kamar ka san adadin kamar nawa za su tashi kuɗinsu haka?
A dai nan asibitin da za a mun a nan Abuja ana wancan kusan kullum sai ka sha na 20,000 a wata ukun farko. To daga nan aka ga jikin naka da sauƙi ana ragewa sai ya dawo har 10,000 har 6,000. It depends ga yanda jikin naka ya karɓa, ga yanda dai wa'anda aka musu suka ba mu labari.
A madadin masu fama da irin wannan cuta ta ƙoda a Najeriya, Malam Saiful ya yi kira ga gwamnati da ta dubi lamarin da idon rahama, yana cewa.
Dan ba ma magani ba kaɗai, a fannin harkar ƙodar ya kamata gwamnati a ce ta shiga cikin lamarin, saboda ka kamar yanzu mu tun daga Kano muka taso muka zo nan Abuja neman yanda za a yi dashen ƙoda. A Kano marasa lafiyan sun yawa, ko wurin dialysis a can Kano na fara, amma saboda layi sai in yi kwana 2 kwana 3 layi bai zo kanka ba. Ya sa muka dawo Abuja. Yanzu a Abuja gaba ɗaya ban yi wata 2 ba, amma ga shi nan insha Allahu muna sa rai zuwa wani sati za a mana dashen ƙoda. To za mu yi kira daga gwamnati ta taimaka kowane jihohi a ce akwai wannan kayan aiki na mashinan injinan dialysis ɗin da kuma a samar da kayan yin aikin yadda kowa zai samu ya ringa yi a garin shi ba tare da ka kashe kuɗaɗe ba. Tunda in ka zo wani garin da ba naka ba sai ka yi ta su abinci, su hotel, su kuɗin maganin shi kanshi.
Malam Saifu kenan, wani mai fama da cutar koda a rahoton Abdu Halilu. To yanzu kuma sai labarin wasanni. To kai tsaye ina tare da abokin aiki Umar Mika'il domin ka mana labarin wasannin. Umar, na san nan gaba kaɗan za a fara fafata a ƙaramar gasar zakaran Turai. Menene muhimmancin wasannin na yau?
To Rabia, muhimmancin wasan nan na yau shine ƙungiyoyi guda huɗu za su san makomarsu, ma'ana za su ci gaba da buga gasar ko kuma ba za su ci gaba ba, domin kuwa wannan shine wasa na biyu da za a buga, ko kuma in ce ma da ake bugawa, domin kuwa har ma an riga an buga wasu daga ciki.
Rabi'a, wasa takwas ne za a buga a yau ɗin, kuma an riga an buga huɗu. Daga cikin wasannin da aka buga ɗin, tuni ƙungiyar Athletic Club ta Spaniya ta yi wa Jarod da Roma ta Italiya. Sannan akwai ƙungiyar Frankfurt ta Jamus da ta kori Ajax ta Netherlands. Sannan akwai ƙungiyar Lazio da ta yi waje da, wato Lazio ta Italiya kenan, da ta yi waje da Viktoria Plzeň. Sannan akwai kuma ƙungiyar Bodo Glimt ita ma da ta fitar da Olympiacos ta Girka. To na san kuma kila zaki so ki ji wasannin da ake shirin bugawar. To kuma daga cikinsu akwai babban wasa da zai ja hankalin 'yan kallo na Manchester United da kuma Real Sociedad. Wannan wasa da suka buga a karon farko an tashi ne 1-1, yanzu kuma za a buga shi ne a filin Old Trafford, wato gidan Manchester United kenan.
To na ji har yanzu ana ta cece ku ce kan wasan Real Madrid na jiya, me ke faruwa ne yanzu?
To Rabia, abin da yake faruwa yanzu shine ita ƙungiyar ko kuma hukumar ƙwallon kafar Turai ta UEFA ta ce za ta zauna domin tattaunawa da mahukuntan ƙwallo game da dokokin bugun finareti sakamakon abin da ya faru da finaretin da Julian Alvarez na Atletico Madrid ya buga a wasansu da Real Madrid. A lokacin, Rabi'a, 'yan kallo na tabbata sun ga yadda alkalin wasa ya soke bugun da shi Alvarez ya yi saboda na'urar VAR ta ce dan wasan ya taɓa ƙwallon sau biyu. To wannan dalilin shine ya jawo ake ci gaba da muhawara, domin kuwa wannan soke ƙwallon da aka yi ya sa Real Madrid din ta fitar da Atletico Madrid daga gasar zakarun Turai a daren
To yanzu aka ba su ci kenan fa?
Ba zai ma yiwu a basu cin ba, Rabi'a, domin kuwa wasan ya riga ya tashi, kuma UEFA ta tabbatar da cewa ta bi wannan doka daidai, ba ta yi kuskure ba. Eh, saboda haka, amma duk da haka za ta nemi a yi sauyin wannan dokar, duk da yake da cewa ba a yi kuskure ba, Rabi'a.
To Umar, akwai ƙarin wasu labarin wasannin?
E to idan kuma muka gangaro, akwai Kylian Mbappe wanda shine captain ɗin tawagar Faransa kuma ɗan wasan gaban Real Madrid da tawagar ta Faransa ta gayyace shi cikin tawagar da za ta ci gaba da buga mata wasa bayan wasa biyu da aka yi a baya ba a gayyace shi ba. Yanzu dan wasan yana cikin tawagar 'yan wasa 23 da mai horarwa Didier Deschamps ya gayyata da zai buga mata gasar UEFA Nations League, kuma wasan da za a buga din shine na tsakaninsu da Croatia ranar 20 ga watan Maris, Rabi'a.
To ya maganar kuma kwata final na Champions League, Umar?
To kwata finals na Champions League, Rabi'a, tuni dama hukumar UEFA ta riga ta fitar da jadawali na yan na wato ƙungiyoyin da za su kara da juna, ba kamar yadda aka saba ba a baya dan an gama za a zo a kuma watsawa sannan a san waɗanda za su kara ɗin. Wannan labari yana nan cikakke, mun wallafa shi a shafinmu na BBC Hausa.com a ɓangaren wasanni, inda masu sauraro za su iya zuwa su ga wace ƙungiya ce za ta kara da kowace.
Na ga Sterling yana wa 'yan Arsenal cewa har yanzu yana da ƙwarewa wajen taimakawa ƙungiyar cin kofi. Me yake nufi?
To wannan ɗan wasa Sterling ɗan wasan Ingila ne da ya koma ƙungiyar ta Arsenal a watan Agusta da ya gabata a matsayin aro daga Chelsea, kuma tun da ya koma bai buga wasu wasannin kirki ba. To a wasan da suka buga a ranar Laraba a zakarun Turai ya yi ƙoƙari inda ya bayar da kwallaye biyu aka ci. To bayan wannan wasa ne yake kwatanta nasarar da kungiyarsa ta Arsenal ta samu da kwarewarsa, har yake cewa kar a manta fa yana da kwarewar da zai taimaka mata cin wasu kofunan idan aka ba shi dama, Rabi'a.
To a gaishe ka Umar Mika Ilman. Sauraron mu za ku iya zuwa shafin namu na bbchausa.com domin karanta ƙarin wasu labarin wasannin. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Badriyya Tijjani Kalarawi ta shirya, Fatawul Muhammad ne ya haɗa mana sauti, suna na Rabi'atu Kabarinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu kwana lafiya.